Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Karatu mai matuƙar muhimmanci game da duba ga halin da al'ummar musulmi yake ciki, wanda a zuwa yanzu ana al'ummar musulmi musamman a nan ƙasar Najeriya ana cikin wani yanayi ne yacce ake samun wasu daga cikin wa'anda suke ƙirarin su malamai ne suke fitowa sun ƙi su tsaya su bari mutane su fahimtar da al'ummar musulmai addini na gaskiya, su a fahimtar da al'umma musulunci yacce musulunci yake, musamman irin mutanen cikin dajin nan, irin fulanin nan na daji da ya kamata a ce an mai da hankali wajen yaya za a yi a ba su ilimin addinin musulunci yacce ya kamata. Wasu sun zo sun janye hankalin mutane, sun janye hankalin al'ummar musulmi, suna ta ƙoƙarin taɓa wani ɓangare don wata ɓangaren da suka taɓa su mayar musu da martani. Magana ta raddi ta yi yawa a al'ummar musulmi, wanda ta kai ga zuwa yanzu an samu wasu daga cikin kiristoci suna shiga cikin dajijjika suna mayar da Fulani da sauran mutanen ƙauye kiristoci. Ku kasance tare da mu a wannan tasha yanzu ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken bayani daga bakin matashin malamin addinin musulunci nan, wato Sayyidi Usman. Insha Allahu abun dai ya kai abu, in Allah ya yarda a ji wai shin wannan abubuwan da yake faruwa wanda ta kai ga wasu suna kai wa wasu wani aƙida, da kamar misali a sa 'yan izala suna kai wa 'yan Tijjaniya hari, suna kafirta su, suna bid'antar da su, su ma kuma suna mayar da martani, sannan su ma 'yan Tijjaniya suna yin haka. To shin laifin daga waye, kuma ya za a samu mafita wanda an duƙufa akan irin wannan radde-radde, su kuma ta bayan fage kiristoci suna zuwa suna mayar da musulmai cikin ƙauyuka wa'anda ba su da cikakken ilimin addini suna mayar da su kirista. A kasance da mu yanzu don jin cikakken bayani daga yayi me yasa, yaya aka yi aka samo asalin wannan abin, aka ɗauke hankalin malamai daga kan fahimtar da mutane addinin musulunci, sai dai ana ta kai wa juna hari a tsakani. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عنهم عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا في هذا المحضر وطالب في نظرة تأتي لنا بالزفر. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أبرعت وصبا باللمس راحته وأدلقت عربا من ربقة اللمم. من يعتصم بك يا خير الورى شرفا فالله حافظه من كل منتقم. ومن تقم برسول الله نصرته إن تلقوا الأسود فيها جامع التجم. وبعد, ‘yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ‘yan uwa musulmai na duniya baki ɗaya, ina yi mana sallama irin ta ‘yan aljanna, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau na shigo ne da waɗansu maganganu waɗanda yake sun shafe ni, sun shafe ka, sun shafe ki, sun shafe ku dukanku gabaki ɗayanmu. Kuma yau na shigo ne a matsayina na musulmi ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ɗan faira nan na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhum. Da irin kishin da muke da shi, da irin hangen da muke da shi a game da abin da ya shafi addinin musulunci da musulmai na duniya baki ɗaya, ya sa ne wannan fitowa saboda in gabatar da waɗansu maganganu kamar yadda kuka gani a content ɗin wannan program da zan tsada na fara, an bar jaki ana dukan taiki, musulunci ya faɗa hannun waɗansu mutane da za mu iya kiransu jahilai. Ƙwarai da gaske, musulunci ya faɗa hannun jahilai. Wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan annabi, duk wanda ya zo kan wannan shafi, ya zo kan wannan program, ya yi haƙuri, ya yi mana taimako, ba dan mu ba, sai dan albarkacin addinin musuluncin, sannan kuma mu ci darajar shugaban shugabanni, annabin nan da dole sai annabi ya amince da cewar mai gidansa ne sannan zai zama annabi, shine manzon nan namu, shugaban tsira, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A ‘yan uwa, dalilin da yasa kuka ga na yi wa wannan program nawa na yau wannan suna, an bar jaki ana dukan taiki, musulunci ya faɗa hannun jahilai, shine yanzu idan ka shiga gabaki ɗaya rayuwa ta musulmai ta tashi daga musuluncin ta koma son zuciya. Kashi 99.9 na musulmai a yau, lamarin ya tashi daga hannu, ya tashi daga son musulunci, ya koma kan harka ta son zuciya da son rai. Ƙwarai da gaske. Kuma waɗanda suka kawo cikas, suka kawo matsala irin wannan abun, ba kowa ba ne suka kawo wannan damuwar illa jahilai da suke kallon kansu matsayin malaman addinin musulunci, wanda har suke ba da fatawa, har waɗansu musulman suka amince da su suna iya ba da fatawa a cikin addinin musulunci, waɗanda ko ɗalibai ba su kai ba, ba su kai matsayin ɗalibai ba, ba su kai mutuncin a kira su ɗaliban ilimi ba, amma a yau su ne suka hau ragamar me ba da fatawa a cikin addinin musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tunda musuluncinmu ya faɗa hannun waɗannan mutane, kuma har suka sami waɗansu da suka yi amanna da su, suka yadda da su a matsayin shugabannin da za su iya jagorantar su cikin addinin musulunci, musuluncin ya shiga hannunsu, musuluncin gaba ɗaya ya shiga uku. Izamto yanzu addinin musulunci, musulmai ba su da manufa, musulmai ba su da tsari, sun ajiye tsarin da Allah ya tsara musu. Shine me? Shine addinin musulunci, shine alqur'ani. An ajiye alqur'ani, an ajiye hadisi, an ɗauka bin ra'ayi, son zuciya, saboda in samu mabiya. Eh, saboda me? Saboda in samu mabiya waɗanda za su bi ni, ni ma su dinga kira na a shek, ko suna kira na Ustaz, ko a dinga durƙusa min ana akar makallahu, ina zaune a gida, sai dai a dinga bani fi sabilillahi a masallaci, ina tarawa, ina siyan mota da shi, ina cin daɗi, ina ɗinka shadda, ina sa glass da shi. Wallahi tallahi summa billahi al'azim, tun daga ran da waɗannan mutanen suka bayyana, musulunci ya shiga uku, ya lalace. Mu ɗinnan kuma yanzu, in ba dan akwai waɗanda suka ɗan yi karatu a wajen waɗansu malamai nagartattu ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, da sai in ce gabaki ɗayan mu muna cikin rububi ne kawai. To Allah ya sa mun rayu a hannun malamai nagartattu, mun rayu a hannun mutane masu amana wanda suka riƙe a musulunci, suka riƙe addinin musulunci amana tsakaninsu da ubangijinsu mahaliccinsu, kuma suka yi alkawarin za su riƙe amanar mu a cikin addinin musuluncin, ba son zuciya ba. Ya sa muka gane, muka waye, har muke iya bambance aya da tsakuwa a cikin addinin musuluncin. Waɗansu wawayen yara da aka samu Ko waɗansu wawayen ɓangare na musulmai waɗanda suke ikirarin wata kalma ta addinin musulunci da sunan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke karewa. Daga cikin wannan fahimtar tasu da suka gane, sai suka gane bari su dinga bibiyar manya-manyan bayan Allah waɗanda tun kafin a san za a yi sha'awarsu halatattu ne a cikin addinin musulunci. Amma wai yau waɗannan yaran da suka zo su suke zuwa suke ɗauko littattafan waɗannan malaman suke wa raddi, har suke gane cewar waɗannan mutanen jahilai ne. Wanda yake idan muka zauna muka yi nazari muka ɗauki karatuttukan waɗancan mutanen muka kalla ta wata fuskar ma gabaki ɗaya, sai mu ce musuluncin da muka zo muka samu a hannun kakanninmu da iyayenmu gabaki ɗaya ba musulunci ba ne. Ta kai matsawar da ‘ya'yan da aka haife su, za ka haifi ɗa zai zo ya kalle ka a matsayin mushiriki ne kai. Kai ne za ka haifi ɗan, kai za ka sa shi a makarantar, zai je ya gane addinin musuluncin, amma a ƙarshe cikin abin da ya gane sai ya tabbatarwa da kansa cewa kai ɗinnan fa ba ma musulmin ƙwarai ba ne. Ni na yi arba gaba da gaba da yaron da ya tabbatar min da cewa mahaifinsa ya mutu yana kafiri, saboda ya mutu baya yin irin aƙidarsa. Aƙida kawai fa. Aƙida ta kafirtar da mutum, ba fa wani addini ya sake ba, a sallah ike yi, kuma kai ɗin nan sallar da ka zo ka tarar yana yi har ya mutu ɗin nan bai barta ba, ita ike yi. Kuma kai ka sani wanda ya haife ka ɗin nan zai iya yiwuwa ba jahili ba ne, ya yi karatu a zauren waɗansu malamai. Amma cikin ikon Allah da fahimtarka da taimakon shi, yau har ka gane cewar shi ɗin nan da ya haife ka jahili ne, bai san abin da yake ba, ya mutu kafiri. To bari in gaya maka inda maganarka take nufi. Maganarka tana nufin fa tun tushen aurenka da aka yi, hanyarka da aka same ka ba nagartacciya hanya ba ce, saboda jahilai ne suka ɗaura aurenka. Auren ba irin na manzan Allah aka ɗaura ba, an ɗaura aure ne irin na son zuciya. An ɗaura aure irin na son zuciya. Auren mushrikai. Mushrikai sun ɗaura wa iyayenka aure, mushrikai kuma sun haife ka. Kaga kenan da akwai lauje a cikin naɗi. Tun asalin auren kuma bai yi ba, kai ɗin ta gurɓatacciyar hanya ka fito. Eh mana, to asalinka ba mai kyau ba ne. Wannan shine masifar da muka samu kanmu a yau. Yaro zai je yayi karatu na watanni, sai ya dawo unguwarsu ya kafa loudspeaker yana zagin bayan Allah nagartattu waɗanda Allah ya amince musu tun kafin a haifi uwarka. Sai ya zamto cewa shine ike zuwa yau ike ɗaukar littafin da suka rubuta yake kafirta su. Shi ya fi su sanin sunna. Wai a yau wani abin mamaki inda za ku gane cewa musulunci ya shiga uku, an shiga uku a cikin addinin musulunci. Yaro ne ɗan shekara 31 da 2 ko shekara 20 da wani abu zai ɗauko littafin Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu, wannan littafin yake yi wa raddi. Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini fa wai ake yi wa raddi. Ya kamata mu fahimta, wanda yake har yanzu nan da muke magana shine shugaban musulmin Najeriya kaf. In ka ƙi haka ne, in ma baka yadda ba haka ne. Duk wani musulmi da ya kwana ya tashi a Najeriya shine ubansa. Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini shine mufti na Najeriya. In ka zo da wani abu a cikin addinin musulunci, in bai amince da abin ba, dole a ajiye maka kayanka, kuma dole kai haƙuri da shi.
'Yan uwa, da Allah ku ci gaba da yi mana share ɗin wannan program ɗin. Da Allah ai ci gaba da yi mana share ɗin wannan program ɗin. Yanzu an dawo an bar duk wani muhimmin abin da ya zama shine muhimmi a tsakanin mu musulmai. Aikin da ya kamata mu ɗauka, sai waɗansu suka ɗauka suka yi suke yi, suka bar mu da yin raddi. Aka bar mu da me? Aka bar mu da raddi. Aka zo ake yin aikin da Allah da manzon Allah suka ɗora mu a kai, wanda in ba dan shi ɗin ba, wallahi al'azim kai da yanzu ka fito a tsatson waɗanda ba musulmai ba ne. Aikin da manzon Allah da manzon Allah ya ɗora mu a kansa sai aka bari, sai aka zo aka kama aikin da ba shi da wani muhimmanci a cikin addinin. Sai waɗansu gurɓatattu suka ɗauki aikin da ya kamata mu ɗauka, suka ɗauka suke yi. Wani aiki nake so in nuna maka. Aikin da nake so in nuna mana shine yaɗa addinin musulunci akan a wuraren waɗanda ba su da access da addinin musulunci. Wani abin tashin hankali. Wani abin tashin hankali. Idan ka shiga cikin ɓangaren irin wuraren garuruwan tun daga kan Katsina, Kaduna, Sokoto, Bauchi, Zamfara, Kebbi, irin wuraren su Benue, irin wuraren su Maiduguri, Yobe, Adamawa, duk Fulanin da suke cikin daji an ƙyale su. Kiristoci sun shiga cikin daji sun kiristantar da su. Za ka ga mutum musulmin kirki, siffarsa irin ta musulmi, ya sa rawani, ya ɗaura harami, ya zo ya tsaya a gaban kamara, ya zo ya tsaya a gaban mutane. Sallama farko da zai fara yi sai ta baka mamaki. Abin da zai fara ce maka shine, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi masihiyin." Ba Fulatani ne, ba sai an ce maka ba Fulatani ba ne. Kuma aikinku da ya kamata mu yi, aikinmu da ya kamata mu yi, sai waɗansu gurɓatattun musulmai suka yaudare mu da wani abu daban, suka ɗauke hankalinmu akan abin da ya zama muhimmi a tare da mu. Sai muka koma muka ajiye, muka ɗauki wani aikin banza, muka koma muka ƙyale su. Yanzu idan ka shiga cikin dazuzzuka da suke bayan garuruwan ku, gabaki ɗayansu Musa ba musulmai ba ne. Dalilin da isa na ce ba musulmai ba ne, kashi 75 cikin 100 kiristoci ne. Yes, kiristoci ne. Kuma aikinmu ne ya kamata a ce, abin da ya kamata a ce mun yi kenan. Mun ɗabbaka aikin Allah, mun ɗaukaka addinin musulunci, mun yaɗa shi a duniya, waɗanda ya kamata su samu su samu. Zaka zo ka tarar da Hausawa, Fulani. Wannan ba wai sai na ba da evidence ko in ce bari in ɗauko akan wata waya in nuna mana mu ji ba. Abu ne da kowa da kowa ya san da akwai shi. Yanzu saboda Allah, saboda Annabi, haka za mu ci gaba da yin rayuwar musulunci har lokaci ya zo ya ƙure mana? Muna raddi ma junanmu, muna kafirta junanmu. Yanzu idan ma ka tashi ka je wajen kiristoci, wajen waɗanda ba su san addini ba, ka ce za ka musuluntar da su, aiki ne a gurinka, babban aiki ne a gurinka, saboda kai da kanka baka yadda da ɗan uwanka musulmi musulmi ba ne. Mutumin da yake azumi, yake sallah, yake zuwa aikin hajji, tun kan a haifi uwarka yake musulunci, amma yau ka yi karatu ka gane cewar mushriki ne wannan mutumin. Yaya za ka iya zuwa ka musuluntar da wani wanda ba musulmi ba, ko kuma ka karɓo wani wanda ba musulmi ba ya shigo cikin addininka? Kai da kanka baka yadda da addinin musuluncin ka ga wani ɗan uwanka musulmi ba. Ka gaya min yadda za a yi ka musuluntar da wani. Mutane, muna cikin masifa. Wallahi azim, addinin musulunci yana cikin tashin hankali. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin mu sai an tambaye mu.
Muna da kuɗi, muna da lokaci, muna da shugabanni, muna da arzikin da Allah ya kamata yi mana, kuma mun san waɗannan garuruwan ƙasashenmu ne na Fulani, ƙasashe ne na Hausa. Mun sani, mun sani ƙasashe ne na Musulunci, ƙasashe ne na Hausawa. Fulani ma for that matter. Za ka je ka tarar da Bafulatani da shanunsa, reverend ne. Reverend ne. Maimakon ya zo ya zama me? Maimakon ya zo ya zama Muhammadu, sai ya zama reverend wane. Yana yin wa'azi da harshensa na Fulanci ma ‘'yan uwansa Fulani. Saboda sakaci irin namu, mun bar jaki muna dukan taiki. Mun bar aikin da Allah ya laƙana mana kanmu, amanar da take hannunmu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun batta mun zo mun kama raddi ma junanmu. Muna kallon ƴaƴayenmu, almajiranmu suna ɗauko littattafan bayan Allah, babu abin da suke sai zagin su. A'a, ustazuwa ne yau yayi karatu ya dawo daga Saudiya, zai ɗauko littafin Shehu Ibrahim raddi, ya gane Shehu Ibrahim mushriki ne. Zai ɗauko littafin Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu raddi. Sun gane ma Shehu Usman dan Fodiyo shi ma mushriki ne. Suka zo kan almajiransu. Daman shi irin su Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi tuntuni sun daɗe da kafirta. Irin su Maulana Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini su ne suke kan table yanzu. Su ne ake wa raddi. Saboda Allah, saboda Annabi. Kai ka san jahilcinka ya kai jahilci. Kai ka sani jahilcinka A1 ne. Billahi lazi first class degree ne da kai a jahilci. In har littafin waɗannan bayan Allah zaka zo kai wa raddi, to tabbas jahilcinka ya bayyana, ya tabbata, kuma kana da taɓin hankali. Eh mana, kana da taɓin hankali. Wallahi azim kana da taɓin hankali, kuma jahilcinka tabbataccen jahilci ne. First class degree ne da kai a cikin jahilai. Duk wani malami da zai zo ya ce wai yara cikin yara ƙanana, yaro ƙanƙani ya taso ya ce zai ɗauki ɗaya daga cikin littafan Maulana Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu ya masa raddi, to tabbas jahilcinsa ya cika jahilci, kuma bai isa igana abin da littafin yake magana ba. Sai Imam Malik ɗinmu na yanzu, wanda zamaninmu, Maulana Professor Ibrahim Maqari radiyallahu ta'ala anhu, yanzu shi aka taso a gaba. Shi aka taso a gaba. Su Malam Abubakar Maɗatai su aka taso a gaba. Eh, su aka taso a gaba. Ana kafirtar da su, ana mushrikantar da su. Ka zo ka mayar da hankalinka akan da ba muhimmi ba ne ba. Ƴan uwa, ba muhimmi ba ne. Muhimmin shine waɗanda suke sallar ilimin ya wadace su. Wallahi tallahi kai wannan jarrabawar a garinku. Idan an shiga sallar Juma'a ko kuma sallah ita an fi cika. In an shiga sallar Juma'a ka datse ƙofar masallacin unguwarku, masallacin Juma'ar, ka ce duk wanda ya fito daga masallacin sai ya karanta maka farallan sallah da sunnonin sallah, farallan alwala da sunnonin alwala, sannan ya fita daga masallacin, koko ga 10,000 ka bashi. Ka tare bakin masallaci na Juma'ar garinku, duk wanda zai fito ka tsare shi ka ce ga 10,000, an ce in baya duk wanda ya iya kawo mana farallan alwala da sunnonin alwala, farallan sallah da sunnonin sallah, duk wanda ya iya kawowa ga abin da za a bashi naira 10,000 goma gata. Wallahi a nan ne zaka san cewa musulunci ya shiga uku, saboda ga mafi akasari ba za a samu waɗanda suke wannan abun ba, ba wanda sai ka samu mutane da yawa da ba su iya wannan abun ba. An bar wannan aikin, an zo an jingina, an ta'allaka a raddi kawai ake yi.
Ba ma buƙatar raddi. In za a yi raddin da ya zama dole, sai a raba abin biyu. Ku ku zauna ku yi raddin, mu za mu fita guri kaza. Amma ga baki ɗaya an taru an zauna a guri ɗaya, raddin kaɗai ake yi, raddin kaɗai ake yi. Su kuma waɗancan sai suke yi mana ruddudu, suna mana rududun wawaso, suna wawushe al'ummar da ya kamata a ce mun kama hannunsu mun kai su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai muka ƙyale su suka faɗa hannun waɗansu mutane da bai kamata a ce mun ƙyale su a haka ba. Bari in duba wani abu, Allah ya sa na ci karo da wannan abu. Allah ya sa in ci karo da wannan abu. Allah ya sa in ci karo da wannan abu. Zai baka mamaki, wallahi al'azim, abin zai baka mamaki, zai ɗaure maka kai, zaka rasa gane me muke yi, menene abin da yake gabanmu. Sai ka ga yaro kankani ya rasa abin da zai yi, sai ya ɗauko littafin babban malamin da ike Allah Ubangiji ya amince masa tun kan a haifi uwarsa, sai ya zo ya ce shi zai wa raddi a littafin da ya rubuta. Ina zuwa.
Gaskiyar makoma ya zama sanin gaskiya ta makoma wadda ɗan adam in ya samu ya samu madogara.
To,
ba shi da dalilin tantama, ba shi da dalilin.
Wannan mutumin da zan sa muku yanzu, Reverend Muhammadu ɗan Amarya ne, yana musulmi da ahalus sunna ne, ya fita daga cikin musuluncin ya koma Christianity, yanzu har ya zama Reverend da sunan Muhammadu. Bari ku ji abin da yake, bari ku ji abin da yake akwai.
Ina zai je in ya mutu? Yaya haihuwar take? Yaya haihuwar Isa Almasihu take?
Kun ji fa?
Tun ba haife shi ba. An yi annabci ta bakin Annabi Ishaya, Sura 7 aya 14, wanda ya cika a Luka Sura 1 aya 26 zuwa 45.
Wannan kenan. Wannan kenan da kuka gani. Muna nan muna zaune banda iri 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 irinsa.
Biyu.
Watan
Aya 1 zuwa 21, yaya haihuwar take? A nan a cikin.
Mun yi sakaci,
A Sura 7 na littafin aya 10
mun zauna muna wa junanmu raddi, mun bar aikin da ya kamace mu, mun koma mun kama ayyukan da ba su kamace mu ba.
Biyu, wato ciki. Za ta haifi ɗa, za a kira sunansa Emmanuel, ma'anar Emmanuel, Allah tare da mu. Mai sauraro, budurwa aka ce.
To, kun ga irin wannan abin shi kaɗai wannan izina ce gare mu. Yanzu wannan hoton da kuke gani yana ɗaya daga cikin kayan aiki da suke siya suke shiga dazuzzukan da suke yi wa mutane da'awa ta Kirista. Dazuzzukan da suke shiga suke yi wa Fulani da ragowar mutane da suke cikin dazuzzuka namu na ƙasashen Hausa na arewacin Najeriya, inda suke yi musu wa'azi.
If you've ever had an encounter, you know it's a moment of fear, a moment of thinking, what if they don't believe?
Ka gani?
An encounter, you know it's a moment.
To, yanzu menene ribar mu a mun yi wa junan mu raddi? Kuma a ƙarshe raddin inda yake da matsala ma shine, raddin inda yake da damuwa shine za a zo a yi raddin a gama babu wanda zai fahimci wani. Kun ga an yi shi a banza kenan. Ina ma dai a ce idan aka yi raddin da ni da kai za mu fahimci gaskiya, kowa zai, in ni ne ban da gaskiya zan ajiye na wan ɗauki naka. To amma ba zai yiwu ba. Mun zo mun bar jaki muna dukan taiki. Mun bar jaki mun zo muna dukan taiki, abin da bai kamata mu yi ba mun koma muna yin sa. The worst part of it, ainihin inda matsalar take shine, ainihin inda matsalar take shine ba dan ina batijja ne ba. No, ba dan wai ina batijja ne ba. Ainihin inda matsalar take shine ta samo asali ne a lokacin da 'yan bana bakwai, a lokacin da yara ƙanana 'yan bana bakwai suka iya gane cewar littafan bayin Allah da aka ɗauko musulunci daga hannunsu gabaki ɗaya kafirci ne. Daga nan gurin aka fara samun matsala. Tun da aka fara gane cewar source ɗin da aka samu addinin musuluncinmu na yau, wanda muka samu muke yi, wannan source ɗin da aka samu, yanzu an gane waɗannan mutanen da aka samu wannan addinin musuluncin ta hanyar su kafirai ne, mushrikai ne. Daga nan gurin aka fara samun matsala. To ɗan uwa, ni ma zan baka assignment. Ka je ka zauna kai bincike iyakar bincikenka, ka gane shin su wane ne suka fara kawo irin wannan damuwa a cikin al'ummar musulmai. A yi bincike, a ɗauko tsofaffin littattafan bayan Allah, a zo a sa su a gaba, a yi musu yankan ƙauna na rashin kunya da rashin mutunci, a gane cewa mushrikai ne ma waɗanda muka samu musulunci a hannunsu, mushrikai ne ashe. Ina so dan Allah dan Annabi ku yi wa kanku adalci, kuma ku yi min adalci. Ko kun san da akwai wannan matsala a tsakanin musulmai. Dalilin da yasa raddi ya yawaita, zage-zage a cikin addinin musulunci ya girma, an same shi ne sakamakon waɗansu 'yan iskan mutane, 'yan bana bakwai, ban faɗi suna ba, waɗanda suke ganewa cewa ashe ma source ɗin da muka samu musulunci, waɗannan malaman da suka kawo mana addinin musulunci dukkan su mushrikai ne. Tun daga ranar aka fara samun wannan damuwa. Ina ma dai a ce kun gane, kun bar mutane da fahimtar su, kuma ku yi irin fahimtar ku.
Ɗan ɗariƙa ba ruwan shi da addininka, duk abin da za ka yi, ɗan ɗariƙa na gaskiya in dai ya ganka kana sallah, buƙatar shi ta biya. Kar ka yi ɗariƙa, je ka yi sallah kawai ka zama musulmi. Amma kai da kake izala, alhamdulillahi, kai da kake alis sunna, ka gane kanka kai ɗan izala ne, kana cewa duk wani wanda ba ɗan izala ba ne ba musulmi ba ne. Kashi 99.9 fahimtar su kenan kaf. Duk musulmin da baya izala to ba musulmi ba ne, mushriki ne. Wannan ɗan izala da dama akan haka suka tafi. Masu hankali a cikinsu waɗanda suke da ilimi suka girma a hannun dattawan iyaye su ne suka gane abin da ake nufi da abin. To tun daga nan aka samu damuwa, tun daga ran da za ka ɗauko littattafan dattawa waɗanda aka samu addinin musulunci ta hanyar su, bayan Allah sufaye da aka samu addinin musulunci ta hanyar su, ka gane cewa kafirai ne. Tun daga rana aka fara samun matsala a cikin addinin musulunci. Kwata-kwata har yanzu ba a shekara 30 ba. Har yanzu ba a shekara 35 ba a wannan masifar da muke ciki. Zafin ka kafirta mana malamai yasa mu kuma sai muka kasa yin haƙuri, bari mu mayar maka da martani. Ko? Fine, sai mu mayar maka da martani. Amma idan lokaci ya kai sai a ƙyale maganan martani, saboda shi jaki har abada jaki ne. Babu yanda za a yi ka canza wa tuwo suna. Kai malam, akwai marasa kunya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da akwai marasa kunya na gaske a cikin musulmai. Ka cewa Kirista kafiri, ka cewa musulmi kafiri. Shin wane ne ainihin kafirin, wane ne musulmi ne? An ce a'a wancan Kirista ne, ka ce kafiri ne. An ce wannan musulmi ne, ka ce kafiri ne. Ina so ka gaya min wane ne kafiri, wane ne musulmi ne? Kun gane cewar len ɗin da muka biyo muka samu addinin musulunci, wanda kuka samu yau kuke tunƙaho da shi har kuka iya gane kafiri da musulmi, kun ce wannan sos ɗin mushrikai ne. To ta yaya ku kuka musulunta? Ta yaya kuka musulunta? Yaya musuluncin ku kuma zai yi inganci har a yadda? There is no way. Saboda haka na ba da assignment. ‘Yan uwa, saboda Allah, saboda Allah. IBB Ahmad, ina gaishe ka, ina gaishe ka kuma ina yi maka fatan alkhairi. Maulana Alhaji Hamza, abokina, dan uwana, baban yan biyu, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara kiyaye mana kai, Allah ya kawo babban rabo. Sai zamto cewar kuna yaudarar mutane da ayoyi, ko kuma in ce da larabci. Larabcin da ya kamata a ce kun yi aiki da shi wajen ɗabbaka addinin musulunci, wajen sanya wa mutane soyayyar addinin musulunci, wajen janyo waɗanda ba musulmai ba cikin addinin musulunci, sai kuka yi amfani da wannan larabcin saboda yaudara, ku yaudari musulmai dan su ba ku wani abu, girma, kuɗi, su ba ku suna, something like that. Duk bai wuce haka ba. Saboda haka ni a nan abin da zan rufe da shi shine, wallahi tallahi, malamanmu, shehunanmu na ɗariƙa, mu dawo hayyacinmu, mu nutsu, mu gane raddi gaba ɗaya ba mafita ba ne. Matasanmu na ɗariƙar Tijjaniya, muna jinjina muku kuma muna jin daɗin abin da kuke, muna kuma ƙaunar ku da soyayyar ku. Raddin da kuke yi abu ne mai matuƙar muhimmanci, amma kar a ba da ƙarfi ga yin raddi saboda ga aiki da yake gabanmu. Wallahi tallahi, al'umman musulmai, musulunci ya shiga uku, ya shiga hannun 'yan banna na iya.
Ya shiga hannun 'yan bana bakwai. Ya shiga hannun 'ya'yan baƙuwa. Musulunci ya shiga hannun 'ya'yan baƙuwa, mun shiga uku, mun lalace. Saboda haka ni nake gaya wa mutane, dan Allah dan Annabi, dukkan abin da za mu yi, mu yi shi saboda Allah. Idan za mu bar abu, mu bar shi saboda zatin Allah. Wannan ita ce shawarar da zan bayar. Kuma ku shiga bincike, ku binciko ku gani waɗanne mutane ne suka fara kawo confusion a cikin addinin musuluncin da muke fama da shi har yau. Ku je ku yi wannan binciken, assignment ne akan ku. Idan kuka binciko abin da kuka binciko kuka gani, ga lambar wayata nan, zaka iya biyo ni inbox kamar magana duk abin da kake so. Wallahi I will give you 100% attention saboda in ji in fahimce ka. An yi raddi da baki, an yi raddi da rubutu. Why? Ga raddi nan yana damun mu, mutanenmu da suka kamata a ce yanzu suna sallah sun zo ga baki ɗaya sun zama reverend reverend, sai pastor pastor wani. Abin har ya ci gaba har da su Reverend Muhammadu wane ne wane ne. Abin ma da ba a saba ji ba. Abin da ba a saba ji ba. Kwanakin nan waɗansu reverends ne suke fitowa. Malam, sai ka gansu. Musulmai za ka gansu sak. Musulmai ne sak, ga su musulmai da harami da komai nasu irin na musulmai. Amma sai dai ka ji sun ce alaikum assalam wa rahmatullahi wa rahmatul masihiyyin. Nami. Saboda haka ni a nan nake ba da shawara, yan uwa musulmi, mu dawo mu hayyacin mu, mu shiga hayyacin mu, mu shiga taitayin mu. In ba haka ba, za mu koma wajen Allah mu ansa tambayar da ba ta fi ƙarfin mu a duniya ba. Za mu zo mu ansa tambayoyin da ba su dace ma a ce sun an mana tambayar ba. Amma mun bar abin da ya dace mu bari, mun zo mun ɗauki abin da bai kamata mu ɗauka ba da sunan addini. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah Ubangiji ya ƙara tsayar da ƙafafuwanmu da duga-dugunmu akan gaskiya, saboda mu mun gane, mun san gaskiya, mun kuma bi ta wallahi. Saboda duk musulmin da yake ce maka Allah ya sa ya gane gaskiya, gaskiya ce ya bi ta, ƙarya yake, ba musulmi ba ne, munafiki ne. Gaskiya bata wuce Qur'ani da hadisi ba. In har ka same su, to ka gane gaskiya. Wannan shine kawai. In dai ka yadda da Alƙur'ani, ka yadda da hadisan manzon Allah, to ka gane gaskiya. Neman wata gaskiya bayan wayannan ƙarya ce kawai, yaudara ce, munafunci ne. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Biya bukatun muna alkhairi.